Ita wannan tattaunawa da ake kira a turance nuclear deal da za ƙasar Iran ta yadda za ta kuma komawa da ƙasashen yamma a sake ci gaba da tattaunawa, duk da cewa a baya an fayo da ƙasar Iran a lokacin da suke tattaunawa da ƙasar Amurka akan cewa za su dakata da shirin nukiliyar su, a janye musu takunkumai da aka ɗora musu. Lokaci guda ƙasar Amurka ta munafurce su, ta ba wa ƙasar Isra'ila umarni suka ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran, wanda hare-haren ya sanadin mutuwar manya-manyan mutane da manya-manyan sojoji. Ɗaya daga cikinsu ma wanda ba soja ba ne, masani ne, scientist ne na kimiyyar kera shi makamin nukiliya, aka kashe shi a wannan harin. Kumawa a yanzu haka ƙasar Iran za ta sake dawo wannan tattaunawar da nan shugabanni na nan nahiyar Turai. Su wannan abu ne wanda za ka iya cewa su dai suka san menene alfanun wannan tattaunawa a wajensu. Kai za ka ga cewa kamar abin da mamaki a ce wai gashi ka zo ka yadda da mutum kuna tattaunawa, a munafurce ka, aje a kaddamar ma da hari, a kashe ma mutane, kumawa ka sake dawowa wannan tattaunawa. So menene ra'ayinku game da wannan tattaunawa da ƙasar Iran za ta sake komawa, duk da a baya tattauna ta haifar mata da matsala? Don haka mu ji ra'ayinku, ina son jin ra'ayinku a comment section. Insha Allah sai mun haɗu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jagoran Jamhuriyar Musulunci, watan Ayatollah Khamenei, ya sanar da cewa ƙasarsa za ta tattauna da jagorori na nan nahiyar Turai, watan kama daga nan ƙasar France da Germany da sauran wasu wanda suke da faɗa aji a nan nahiyar Turai. Za su tattauna domin ci gaba da tattauna wasu wacce a baya ta citira akan shirin ƙasar Iran na ƙera makamin nukiliya. So a baya idan ba ku manta ba, ana cikin tattaunawa da ƙasar Amurka akan cewa ƙasar Iran dole ne ta dakatar da shirinta na ƙera makamin nukiliya idan har tana son su zauna lafiya da ƙasashen yamma. Watan shugaban ƙasar Amurka na yanzu ya sha faɗa, Donald Trump kenan, akan cewa ba su isa ba su mallaki makamin nukiliya, ba zai taɓa barin ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Su wannan ne yasa suka kira ƙasar Iran har ya ba su wa'adi akan cewa ya ba su wata 2 akan cewa su zo su zauna a deal, ma'ana su zo su zauna a yarjejeniya ko kuma su ɗanɗana kuɗarsu. So ana cikin wannan tattaunawar yarjejeniyar ne ƙasar Isra'ila ta fara ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar Iran, wanda suka fafata yaƙi na tsawon kwana 12. Ƙarshe dai da aka ga cewa ƙasar Isra'ila ita ce za ta kwan a ciki domin ita aka ragargaza, sai suka buƙaci a yi sulhu, aka yi sulhu, wannan magana ta wuce. So kumawa aka sake tilasa musu akan cewa sai sun zo sun yi abin nan, duk da ba dole ba ne, suna da damar da za su ce ba za su yi wannan sulhu ba. Ganin damar su ne a yanzu haka ƙasar Iran suka buƙaci cewa kumawa a zo a zauna a yi wannan tattaunawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko zan fara da ba wa fans ina haƙuri kasancewar kun ji ni tsawon kwanaki shiru. So kamar yadda na saba yi muku bayani, idan kuka ji ni shiru, insha Allah ina cikin ƙoshin lafiya, kawai abubuwa ne suka yi yawa kamar yadda na saba faɗa muku. So a yau ina son zan magana akan wannan hoto da kuke gani a bayana. Wannan kaɗan ne daga cikin barna da ƙasar Isra'ila ta yi wa mutanen ƙasar Falasɗin a tsawon kimanin shekara guda da wani abu, an doshi shekara 2 kenan. Sun yi raga-raga da garin gaba ɗaya ko kuma ƙasar gaba ɗaya, sun lalata duk wani abu wanda ka sani na amfanin talaka wanda gwamnati take yi, gaba ɗaya sun lalata, banda dubunnan rayuka da suka kashe da kuma dubunnan mutane waɗanda suka nakasa, suka mayar da su nakasassu. Wannan abin yana faruwa ne kamar yadda na saba faɗa muku cewa ƙasar Amurka ita ce uwa, ita ce makarbiya, ita take ɗaukar wannan nauyin yaƙin, su suke ɗaukar nauyinsa kaso 70 cikin 100, su suke ba da makaman da ake jefa, wanda a yanzu haka masana sun kiyasta cewa bama-baman da ƙasar Isra'ila ta jefa mutanen nan ya kai nauyin bama-bamai na makamin nukiliya guda uku duka ta jefa musu, domin tana son gaba ɗaya su ga sun hallaka su. So abin takaici shine babu wata ƙasar musulmai wacce ta nuna mutanen nan yatsa, hasali ma wasu daga ciki wanda ake gani a matsayin jagororin musulmai taimakonsu suke domin su ci gaba da kashe 'yan uwansu musulmai. Ƙasa wacce muka sani a matsayin ƙasar musulmai sun yi magana shine ƙasar Iran, sai ƙasar Yemen. Mutanen ƙasar Yemen su ne suka